Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa ƙarshen mai kyau. To, ‘yan uwa, dangane da abin da ya shafi wannan karatu na burji da muke yi. Shi wannan burji mun gaya muku shine mutanen da suke cewa ɗabi'a. Eh, to wannan ɗabi'a, ɗabi'o'i na mutane da muke karanta su, inda kaga haka mutane suke far kowanne jinsi daban, kuma kowanne akwai ɗabi'ar su, to kuma haka dabbobi. Saboda haka kowanne shi ma da irin ɗabi'arsa. In ka samu malamin ɗabi'a, ko bai taɓa ganin dabba ba, zai siffanta ma ita da yanda take da yadda take tafi da al'amuranta. Haka ma wannan burji yake. To saboda haka shi amfanin sanin wannan yana da yawa, za ka samu sauƙin wahala a rayuwanka. Ka haɗa jali da wane ya lalace, kin haɗa da wance ta lalace, ka haɗa da wane komai sai taɓarɓarewa yake kamar yellow fever ya dakatar da hannu. Haba ɗan uwana, ka dage ka samu mafita mana. Ai duk abin da aka ce maka zai baka wahala, to in ka ga wahalar ta yi yawa, ka nemi sauƙi. Eh, to na farko mun tsaya dangane da abin da ya shafi addu'a na harurrufa waɗanda ake sa su su zama kamar su ne addu'anmu ko kuma addu'arka in za ka yi kai mai burjin. To bayan wannan kuma akwai sa'o'i na ranaku. Su waɗannan sa'o'i na ranaku sun cancantu ga su kamar haka. Akwai rana irin ta Juma'a, akwai ranar Juma'a, akwai Talata, haka kuma akwai Asabar. Kaga kana da rana nawa kenan mai wannan burji? Kana da rana uku. Kuma gashi cikin ikon Allah sun tafi kaman a jere. Abin da ake nufi a jere shine daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Saɓanin wasu masu burjan. To haka kuma sa'a ta kasuwanci. Idan sa'ar kasuwanci kake nema, idan kana neman na ɗabi'anka ne, ba wanda idan an yi abin zai zo daidai ba, kamar yadda a aure akwai ɗabi'a, akwai matar da in ka auri irin ta, shine wai ake cewa ba sawa ba hanawa. Duk abin da ka ce ta yi za ta yi, kuma ko nawa take da shi ba za ta yi ma girman kai ba, ba za ta yi maka hassada ba, sannan ba za ta nuna ta fi ka ba, kuma za ta yi biyayya a gare ka saboda ɗabi'an ku ta zo ɗaya. To shine ɗabi'an burjin kasuwanci na wannan shine akwai sauro. Kaga in ka ce shimlu sauro, kaga sauro turabi ne. Haka kuma sumbula. In ka ce a shamas, za ka ce a sumbulatu. To sumbula ɗin nan shi ma turabi ne. Saboda haka turabin wancan ga kuma na jadayu. Saboda haka duk wannan ka tara a ɗabi'ance a waɗannan, to abokin kasuwancinka ne, kuma idan kai kasuwa da shi za ka ji daɗi kuma za ka samu biyan buƙata, sannan duk abin da kake so ka samu dangane da kasuwancin za ka samu. To haka kuma bayan wannan kasuwanci, duk abin da ya shafi wani aiki na gwamnati, wanda idan mutum ya yi harka ne ta boko, ya ɗan yi nisa a ciki, ya ɗan sami abin da ya samu ya fahimta, to idan ya samu harka na lauya zai iya mai wannan burjin. Haka in ya samu koyarwa zai iya, haka in ya samu injiniyarin zai iya, haka in ya samu marubuci zai iya, haka in ya samu kwangila zai iya, haka ko safara ta makami. Amma fa ana faɗa ne ba wai don mutum ya je ya yi ba. Shi irin wannan abin da aka faɗa, abin da ka ga cewa zai zamo matsala sai ka kiyaye. Shi irin wannan masu burjan abin da ya sa shi ƙa'ida ne na ilimi, abin da ka gani haka za ka faɗa. Amma shi maganan makami ba wai kowa ne yake yi ba ko a lokacin da. Abu ne wanda dama abu an fi kaman harka ta ƙasa da ƙasa, ko kuma wasu manyan mutane waɗanda ƙasa ta yarda da su, takan iya ba su sponsoring ɗin wasu abubuwa wanda za a yi, ko kuma su su ɗauki nauyin sponsoring ɗin wani abu. So duk irin waɗannan abubuwan idan ya zama mutum burjin shi na wannan ne, to ba za a samu matsala da shi ba, kuma ba zai ci amanan ƙasa ba. Ma'ana in an yarda da kai, kamar yadda muke da wasu manyan 'yan kasuwa, ai akwai guri da an yarda da su, su suke tona, kuma ba su tas tsakaninsu da gwamnati, su suke amfanar da mutane. In ka auna kamar masu haƙo siminti a cikin ƙasa ɗin nan, kaga masu haƙo simintin nan a cikin ƙasa, ai kaga dukiya ce ta gwamnati. To amma kuma yana hannunsu, kuma ana ta ƙoƙarin yadda za a amfanar da mutane. To haka masu irin wannan, idan Allah ya sa mutane ne waɗanda sun girma, kuma mutum yana da wannan burjin, aka yi sa'a ya zamanto kuma ɗabi'un shi sun dace da wannan burjin, to ba zai ci amanar ƙasa ba, sannan zai zama mai kima da daraja a idon mutanen ƙasan, ko ba zai yarda a sai da makamin wa 'yan ta'adda ko wasu mutane wanda za su yi garkuwa da mutane ba.
Wannan mutumin mai wannan burji ko masu wannan burji gaskiya suna da alfarma da yawa, saboda ita kanta wannan safaran makami za ka ga ba kowanne haka kuma dukkanin abin da ya shafi wani abu na kwanzalta shi ma zai iya yi, saboda shi kwanzalta wani abu ne wanda taurari da yawa cikin waɗannan da muka ɗauko to sukan iya tafiya da lamarin daidai da daidai, wasu kuma ba su iya tafiya da shi a yanda ya kamata. To saboda haka kuma masu wannan birjin su kansu wani lokaci suna ɗan yin abin da ya shafi gwiwa ko kuma cikinsu haka, wani lokaci duka ana ɗan samun jarrabawa ta nan gurin. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Za mu dakata a nan sai mun zo karatu na gaba.